أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A bayan dogon hutu da muka tafi na watan azumin Ramadan, yau gashi Ubangiji Subhanahu wata'ala cikin ikonsa da rahamarsa ya dawo da mu ci gaba da wannan darasi da muke na jagoran ɗan kasuwa musulmi daga nan masallacin Malam Hassan na Atoto. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gafarta masa, da ke nan tsakiyar Abuja a unguwar Zanfo. Yau za mu tashi a tujaru ko a tijaratu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahaba, kasuwanci a gurin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. Baya farkon abin da muka buɗe da shi yanayin lafazin kasuwanci da yadda kasuwanci ya zo a cikin Alƙur'ani. Sannan muka gangara yanayin kasuwanci da kuma yadda kasuwanci ya zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau darasin da za mu tsallaka shi ne yaya kasuwancin yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Min al-ma'lum, abu ne sananne, annahu kanat lil arabi aswaqun fil jahiliya. Abu ne sananne cewa tun kafin zuwan musulunci Larabawa suna da kasuwanninsu a zamanin jahiliya, yutajiruna fiha, da suke kasuwanci a ciki. Wa hiya aswaqun mashhuratun fi shi'r al-arab wa adabi. Wato kasuwanni ne shahararru, za mu same su a cikin adabi na Larabawa da waƙoƙinsu duka. In kana karanta littattafan sira da littattafan adab, za ka ji yadda aka dinga ambatan kasuwanni tun zamanin jahiliya, wanda shi ne asari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi. Wa qad zakarha Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Abbas ya ambace su kamar yadda zo a cikin Bukhari, ya ce kanat Ukaz wa Majanna wa Dhul Majaz, da Ukaz da Majanna da Dhul Majaz aswaqan fil jahiliya, kasuwanni ne a zamanin jahiliya. Falamma kana al-islam, lokacin da musulunci ya zo, fa ka'anna ama ta'athamu fihi, sai kamar sahabban manzon Allah sallam suke ganin kamar tunda kasuwanni ne na jahiliya ko yanayin kasuwanci ne da ake na jahiliya, suke ganin kamar yin haka laifi ne. Wato sai suke ganin kamar a lokacin aikin haji bai kamata a ce mausumi ne na kasuwanci ba. Sai Allah ya saukar da laisa alaikum junahun an taftagu fadlan min rabbikum, babu laifi bayan kun gama aikin ku na aikin haji ku je ku nema daga cikin falalar Ubangijinku. Wa kana ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallam huwa fi Makka yartadu al-aswaq. Shi kansa fiyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a Makka yana zuwa kasuwa. Wa yutajiru, yana zuwa ita kasuwanci, kasaban lirrizqi, dan neman arziki, wa talaban lil ma'ashi, dan neman abin da zai rayu da shi. To kaga wannan yana nuna cewa ba daidai ba ne in dai har shi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da matsayinsa da Allah ya aiko da shi da girman matsayinsa a addini. Yanzu a addinance muna da wanda ya kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Babu. Amma yana zuwa kasuwa sana'a. To kai menene yasa saboda ka larrata ya kanka rigar malinta ba za ka je kasuwa ba? Ai duk inda malinta take, duk inda limanci yake, ai wakilci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi fiyayyen halittan yana zuwa kasuwa yana nema, dan me kai zaka zauna a matsayinka na limami kan kai kulle? Ai bai kamata dan kana liman kan kai kulle ba. A'a, Yadda kowa yake nema daga cikin falalar Ubangiji, kai ma faɗa kasuwa a fafata da kai. Kasuwa ba ta karo da addini, kasuwa ba ta karo da kamala, kasuwa ba ta karo da mutunci. Gane? Illa iyaka dai in ka samu kanka a kasuwa a matsayinka na almajiri, to ka kare mutuncin almajircinka. Ya zamanto cewa duk mu'amalar da za ka yi mu'amala ce ta kare mutunci, mu'amala ce da za ka tsare matsayinka na jagoran addini, mu'amala ce da za ka yi gaskiya, wanda ba za ka yi rashin gaskiya kai a matsayinka na limami ko a matsayinka na malami idan kai a kasuwanci ya fi muni a gurin mutane. A ce wai kuma limami ne ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan kawai shine abin da za a kula da shi idan an shiga kasuwa a matsayinka na almajiri ko a matsayinka na malami ko a matsayinka na limami, ka karewa wannan limanci, ka kare wannan almajirci martabarsa. Bal kana lahu sharikun fi tijara. Ma sallam yana da abokin kasuwancinsa. Idan an ce sharik shine abokin business wanda ake bashi kuɗi ya juya, ko kuma a wanda tare muke kasuwanci, kuɗinmu ne mun haɗa, in bana nan kai ka siya ka siyar, ko ni in siya in siyar. Daga nan ake cewa sharika, wanda shine a sharika daban, shine wanda ake cewa kamfani. An gane? Shine wanda da turanci shine kamfani, da larabci kuma a ce sharika. Yuqalu lahu sa'ib, ana ce mai sa'ib sunan mutumin da ya kasance yana kasuwanci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad abal mushrikuna ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam taradduduhu ala al-aswaq. Wato mushrikai sun aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa dan me zai dinga zuwa kasuwa. Haisu zakara Allah jalla jalaluhu dhalika anhum. Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci wannan, yake ba mu labari a cikin Alqur'ani. Wa qalu, suka ce mali hadhihi rasul, wannan irin annabi ne, ya akulu ta'ama, yana cin abinci kamar yadda muke cin abinci, wa fil aswaq, kuma ana ganin sai yana yawo a kasuwa. Wato suna ganin kamar tunda annabi ne, ai bai kamata a ce ci abinci ba, ya kamata a ce mala'ika ne, baya cin abinci, baya sha, kuma baya zuwa kasuwa. Kamar yadda a awam yanzu na mutane, idan aka ce mutum malami ne ko mutum limami, sai su dinga tunanin ma'asumi ne. Shi ma dan adam ne kamar kowa, duk kuma irin kuskuren da dan adam zai, shi ma zai iya yi. Shi ma yana iya yin zunubi, ya nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa. Ai malami ba mala'ika ba ne. Naga sai suke aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwa kasuwa. Imam al-Qurtubi ƙarƙashin tafsirin wannan aya ya ce fa ayyaruhu bi akali ta'am, suka aibata shi da cewa wai yana cin abinci. La'annahum aradu an yakuna ar-rasulu malakan, su so suke annabin da za a aiko musu ya zama mala'ika ne. Tsakani da Allah, idan ba taurin kai irin na dan adam ba, idan aka aiko annabi mala'ika, kai suka kafirce masa? Eh, ko a cikin mutane aka samu wani garna keken ƙato, sai dai in ya wuce ka Allah ya isa. Haka ne mana, ba ku gurin bukukuwa ba, sai a ɗauko irin masu ɗaga ƙarfen nan a aje su a bakin ƙofa. Kai da ka zo babu reni, baka da katin gayyata, dole ka juya. In dan ba za a yi kasancewa ba yadda za ka yi. To kaga rashin hikima ce na su mushrikai su dinga cewa ai ya kamata a ce annabin da za a aiko cewa ya zama mala'ika ne. Idan mala'ika ne baka bashi baka imani ba, me zai faru? Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Wa ayyaruhu bil mashi fil aswaq, sannan sai suke aibata manzon sallam da cewa yana yin yawo a kasuwa. Hina ra'u al akasira wal qayasira wal muluk al jababira yatarafa'un al aswaq, saboda sun ga akasira sara kisra na Rum da qayasira Kaisar na Farisa da sauran sarakuna masu jin kai ba sa shiga kasuwa. To shi aka yake shiga kasuwa. Fa ajabahumullahu ta'ala bi qawlihi, sai Allah ya ba su amsa, sai ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ba mu aiko wasu annabawa kafin kai ba, illa innahum la yakuluna ta'am, su ma suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, sannan kuma su ma suna kai kawo a kasuwa.
Wa kana alaihi salam yadkhulaha li hajatihi. Wani lokacin sallam yana zuwa kasuwa dan biyan bukatarsa, dan sana'a ko dan yana neman wani abu ya siya. Wa li tadhkiratil khalqi, wani lokacin kuma da awa yake zuwa, sai amfani da damar waɗannan kasuwanni da muka faɗa na jahiliya, sai wani sallam sai ya shiga, shi ma yana bin mutane yana kiransu zuwa ga me? Yana kiransu zuwa ga Allah. Wa ya'ridu nafsahu fiha alal qaba'il, kuma ya dinga bujiro da kansa ga kabilu, la'alla Allah an yarji'a bihim ila al-haq, ko Ubangiji subhanahu wata'ala zai dawo da su zuwa gaskiya. Wa min tijaratihi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin irin abubuwan da suka zo a cikin sira suke tabbatar mana da cewa shi kansa fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci. Qala ibn Ishaq, ibn Ishaq ya ce wa kanat Khadijatu bintu Khuwailid, Khadija yar Khuwailid ta kasance imra'atan tajiratan zata sharafin wa malin, wato mace ce yar kasuwa mai sharafi. Idan an ce zata sharafin, wato tana da kyakkyawan nasaba, yar wane ce, sannan wa malin kuma tana da dukiya. Tasta'jiru rijalu fi maliha, wato takan ɗauki maza ta ba su kuɗinta, wato daribuhum iyahu bi shay'in taj'aluhu lahum, wato sai ta yi tarayya da su akan wata riba, tunda ita mace ce tana da kuɗi. Sannan kuma yanayin kasuwancin da Qurayshawa suke yi tafiye-tafiye ne, ila fi rihlatar shita'i wasayf, tafiye-tafiye ne suke yi, ko lokacin sanyi ko lokacin bazara. A lokacin sanyi shine bazara ko rihlatar shita'i wasaifi, lokacin hunturu da lokacin kuma zafi sukan yi tafiye-tafiye. To a irin wannan tafiyar sai ta samu wani namiji sai da ce to ga ka, ga kuɗi na nima, ga kayana, tunda ita mace ce, a ji abin da aka siyar aka siyo aka zo aka ci riba, to za mu raba abin da aka samu. Shine ma'anar mudaraba. Bi shay'in taj'aluhu lahum, da wani abu da za ta bawa mutum. Wa kanat quraishun qaumun tujjar, kuma quraishawa mutane ne yan kasuwa. Falamma balagaha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma balagaha, lokacin da ta ji labarin manzon Allah sallam, irin labarin da ta ji min sidqi hadithihi, na gaskiyar maganarsa, wa izami amanatihi, da girman amanarsa, wa ƙarami akhlaqihi, da karamcin ɗabi'arsa, ba'asat ilaihi, sai ta aika masa. Fa'aradat alaihi an yakhruja fi malin laha ila shami tajiran, ta nemi cewa ya fita da dukiyarta zuwa Sham ya bi Qurayshawa domin kasuwanci. Wa tutiyahu afdalu ma kanat tu'ti ghayrahu min at-tijari, kuma ta alƙawarin za ta bashi sama da abin da take ba wa wasu 'yan kasuwan ba shi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ma'a gulamin laha yuqalu lahu Maisara, tare da wani yaranta da ake cewa Maisara. Fa qabilahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minha, manzo sallam ya karɓa. Wa kharaja fi maliha dhalika, ya fita da wannan dukiyar tata. Wa kharaja ma'ahu gulamuhu Maisara, ya fita da shi wannan yaron nata Maisara, hatta qadima Sham, suka tafi Sham. Summa ba'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallam ya dinga siye yana siyarwa sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan kissa ce ƙwarai mai kayatarwa. Abu na farko, tana ba mu labarin shi kasuwancin shi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan yana buɗe ƙofa ga duk wani almajiri ko duk wani malami ko duk wani mai da'awa cewa bai kamata a barka baya a me a barka baya a harkar kasuwanci ba. Abu na biyu, tana nuna mana ashe gaskiya da riƙon amana da kyawawan ɗabi'a kan sa a zo a nemi a yi sana'a da kai. Kaga ashe riƙe amanaka da kyakkyawar ɗabi'arka da gaskiyarka a kasuwanci zai sa ka ƙara samun abokanan mai hulɗa. Wanda kuma idan ka juya a hannun hagu, ƙarya da coge da almundahana suna so a daina yin kasuwanci da kai. Idan muka ɗauki misali waƙi da abin da yake kusa-kusa, Duk gidan man da kaga motoci suna cincirundo a gidan man, me ake a gidan man? Lita gidan man tana da me? Ko gidan man yana da tsada, amma za ga mutane suna me? Mutane suna cincirundo. A lokacin da zaka wuce wani gidan man, kaga kai kai shida ne a gidan man, amma ɗaya ake kunnawa, ɗayan ma kawai sai wata mata a zaune tana jiran wanda za a wanke shi ya zo a wanke shi. Tana jiran wanda bai sani ba. To kaga ashe amana da gaskiya da yin abin da ya kamata yana taimakawa mutum ƙwarai da gaske gurin kasuwancinsa. Haza malam ya ce to wannan shine kasuwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad iktada sahabatu ridwanullahi alaihim bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Suma sahabbai sun yi koyi da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakanu yartaduna al-aswaqa, su ma suna kai kawo a kasuwa. Wa yattajiruna fiha bi amwalihim, kuma suna yin kasuwanci da dukiyoyinsu. Wala yarawna fi dhalika ba'san, ba sa ganin cewa akwai laifi a mai a wannan. Ba laifi ba ne malami ya kasuwanci. Wataran wani daga cikin masu ɗan dama-dama a kasuwan nan ya ga wani malami can yana yin ton, wani malamin daga cikin malaman 'ya'yansa ya gan shi akan ton, ya buga masa waya, malam ya zaka zubar da mutuncin kaka, ya zaka zubar da mutuncin Qur'ani? To shi Qur'anin ana cin sa ne? Eh, neman lada ake da shi. Allah cewa yayi wabtagi ma ataka Allahu daral akhirah wala wabtagi fi ma ataka Allahu wala tansa. Allah ya ce da abin da Allah ya baka ka dage ka nemi lahira. Kana da alqur'ani, nemi lahira da shi. Kana da ilimin addini, ka nemi lahira da shi. Wabtagi fi ma ataka Allah, ka nema da abin da Allah ya baka, ka nemi lahira. An kuɗi ne da shi ma, ka nemi lahira. Ƙarfi ne da kai, ka nemi lahira. Amma fa neman lahirar, wala tansa nasibaka min, kar ka sake ka manta rabanka na duniya, kar a yi ma wayo. La rahabaniyata fil islam, babu rahabaniya a cikin musulunci. Kar ka sake kanka ya kulle akarma, kar ka sake kanka ya kulle. Allah ya ce ka nema da abin da Allah baka lahira, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta rabanka na duniya. To fa da aka ce kar ka manta rabanka na duniya, to idan ka je ka nema ka samu, sai aka ce wa hasin kama ahsana Allahu ilaik, wato ka kyautata kamar yadda me, kamar yadda Allah ya kyautata ma. Idan ka nema, an ce ka nema da abin da Allah baka lahira, kuma kar ka manta rabanka na to, amma a raban naka na duniyar fa kada ka manta, idan ka nema Allah ya baka, to ahsin, ka kyautata kama ahsana Allahu ilaik. Wani dan uwa almajiri ya zo yake cewa akramaka Allah, kun je kun riƙe kasuwa. Na ce Allah cewa tagi fi ma ataka Allahu daral akhir wala tansa. Sai ce to wallahi malam sai ka kai ƙarshen ayar. Sai ka kai ƙarshen, ba za ka tsaya a nan ba wallahi, sai ka kai ƙarshen ayar. To me yake nufi kenan? Wa hasin kama hasan Allah. Ya san almajirai suna da wayo. Na'am, wa tijaratu sahabatu fiha ma'rufatun, kuma kasuwancin sahabbai abu ne a fili a cikin tarihin musulunci, wa khasatan al-muhajirin, musamman muhajirai daga cikin su. Kama qala Abu Huraira, kama Abu Huraira ya ce yaquluna akthar Abu Huraira, wasu a dinga cewa Abu Huraira ya yawaita hadisi. Sai ya ce inna ikhwanana min al-muhajirin kana yashghuluhum as-sabqa fil aswaq, wato ƴan uwanmu muhajirai sun shagala da kasuwanci. Abu Huraira shi yafi kowanne sahabi rawaito hadisi. Mai yasa? Shi ne ke ba da labari ya ce da yawa daga cikin muhajirai sun shagala 'yan kasuwa ne. Dama muhajirai daga Makka suka zo. Kada kuma ku manta dama a farkon darasi mun ce fa su mutanen Makka mutane ne masu me? Kasuwanci. Ko da suka zo Madina suna nan akan me? Akan sana'arsu. Wa inna ikhwanana min al-ansar, Kana yashghaluhum al'amalu fi amwalihim, su kuma an mutanen Madina su kuma abin da ke shagaltar da su aiki a gonakinsu. Da dama ai su garin su ne, kuma manzon sallallahu hijira ya same su da sahabbansa, dama suna da gonakinsu da suke noma. Na haka sau da yawa sukan je gona. Su kuma muhajirai tunda dama sun zo Madina kuma dama 'yan kasuwa ne, sau da yawa suna ina? Suna kasuwa. Wa inna Aba Hurairah kana yalzimu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam bi shab'i batnihi. Shi kuma Abu Hurairah yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abin da yake nema kawai shine ya ci ya ƙoshi. Shi ba shi da gona balle je me noma, kuma shi bai iya kasuwanci balle je me kasuwa. Naga shi ko yaushe in dai ya samu abin da ya ci shikenan yana tare da wa manzon Allah sallam. Sannan wa yahduru ma la yahdurun, sai yake halattar da abin da aka yi ba sa nan, shi yana nan aka yi. Wa yahfazu ma la yahfazuna, kuma yana haddace abin da su ba sa mi ba sa haddacewa. Kaga ai ko zaka ba da labari sai abin da aka yi me a gabanka shi zaka ce ai lokaci kaza kaza muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi kaza an yi kaza. Kaga wanda yake nan kullun shi da ba da me. Kamar yanzu ni ne misali, kaga ai ba zan ba da labarin Malam Hassan na Atota ba kamar yadda Malam Zayyani zai ba da labari. Yana nan ni mai yiwuwa an wani abu ne faru Juma'a zan ce a gaba na ya faru, amma kaga amma shi abin da ke faruwa ran Asabar mai yiwuwa ya faru a gabansa, abin da ke faruwa Lahadi ya faru a gabansa, abin da ke faruwa kowace rana, kowace rana kusan shi yana nan. A wa qad zakara ahlul hadith wa tarikh, wato malaman hadisi da malaman tarihi wasiyar da malaman sira sun ambaci adadan min as-sahabati alladhina ishtaghalu fi tijara, da yawa daga cikin sahabbai da suka shagala da kasuwanci. Minhum Abubakar wa Umar, cikin sa akwai Abubakar wa Umar da Umar wa Uthman da Usman wa Talha da Talha wa Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf, wa Abdullahi bin Umar da Abdullahi dan Umar, wa Zaid ibn Arqam da Zaid dan Arqam, wal Bara ibn Azib da Bara dan Azib, wa Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, dukkan su Allah ya ji kansu. Duk waɗannan sun shagala da kasuwanci. Faqad dhakara Ibn Sa'ad fi Tabaqat, Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin Tabaqat fi tarjamata Abi Bakr radiyallahu an, yana tarjama Abu Bakr Siddiq Allah ƙara masa yadda, annahu kana rajulan tajiran, mutum ne ɗan kasuwa. Fa kana yaghdu ila suqi fa yabi'u wa yabta'u, yana yawan zuwa kasuwa ya siya ya me ya siya ya siyar. Wa zakara aidan anna Usman radiyallahu anhu kana rajulan tajiran fil jahiliyyah wal islam, kuma Usman dan Affan shi ma ya kasance mutum ne a ɗan kasuwa a jahiliya da kuma lokacin musulunci. An Ummi Salamata radiyallahu anha qalat laqad kharaja Abu Bakr ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tajiran ila Basra. Wato Abubakar ya fita a lokacin manzon Allah sallam ya fita kasuwanci zuwa Basra. Lam yamna Aba Bakrin ad-dann bi Rasulillahi sallam shuhuhu ala nasibihi min al-shukhus fi al-tijara. Wato zaman shi sayyidina Abubakar da manzon Allah sallam bai hana shi zuwa kasuwa sallallahu alaihi wasallam. An gane? Zamansa da shi bai hana shi zuwa mai ya fita zamanin manzon sallam ya ɗauki kayan kasuwarsa ya tafi ina? Ya tafi Basra. Wa zalika kana li'ijabihim kasbi tijara, saboda yadda yanayin kasuwanci yake burge su, wa hubbihim littijara, da yadda suke son kasuwanci. Wa lam yamna Rasulullahi sallam Abubakar min shukhus fi tijaratihi, kuma shi manzon sallam bai hana Abubakar ya shiga cikin sabgarsa ta kasuwa ba, li hubbihi suhbatihi, saboda dan yana son ya zauna da shi, wa dannihi bi Abi Bakr, da yadda yake ƙaunar Abubakar a kusa da shi. To kaga ashe kasuwanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci, sannan aqrabul muqarrabin kuma sun yi me? Sun yi kasuwanci. Za mu zo a gaba mu yi ga bayanin bayan kasuwancin kuma da yadda suka dinga infaki su 'yan kasuwar sahabban gurin ci gaban me? Ci gaban addini. To da ba a je an yi kasuwancin ba za a samu abin da za a zo a ci gaba?
Za a zo a ɗaukaka addinin da shi. Waɗannan sahabban suna cikin wanda da dukiyar su sallam ya ɗaukaka addini. To ina suka samu dukiyar? Kasuwanci. To kaga ashe akwai buƙatar kasuwanci gurin taimakon addinin me? Musulunci. Anan za mu dakata, sai in Allah ya raya mu da ranmu da lafiyar mu sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kusan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin.